Yaƙin Badar yaƙi ne da aka yi shi a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma an yi shi a cikin watan Ramadana. An gwabza yaƙin ranar 17 ga watan Ramadana, wato kenan shekara ta biyu bayan hijira. Sannan kuma sababin da suka sa aka yi yaƙin Badar shine ayarin kasuwanci da Abu Sufyan ke shugabanci na Qurayshawa, wanda suka je Sham. Akan hanyar su ta dawowa manzon Allah ya ji labari. Da haka sai ya zaburar da sahabbai cewa mu tafi mu je mu tare su, mu ƙwace dukiyar da ke hannunsu a madadin wadda suka ƙwace wa wasunmu lokacin da za mu yi hijira zuwa Madina. Kun ga a nan wannan shine sababin yaƙin. Manzo Allah ya je ne dan ya karɓi wannan dukiya a madadin wace? A madadin ta sahabbai da aka ƙwace da za su yi hijira. Babu mamaki ta sahabban tafi wannan yawa, amma in suka karɓa za su rage hasara. To wannan shine hikima. Kaga a nan gurin ba zalunci musulmai suka je su yi ba, a'a, sun je su karɓi wani abin da dama an kwata daga hannunsu. Da haka da annabi ya fita daga cikin garin Makka a garin Madina ya tafi Badar, ya je ne dan ya datse hanyar da yake jin ta nan za su bi, ta nan za su bi. Don haka ya tafi da sahabbai, ko bai fita da niyyar yaƙi ba. Hujjar cewa bai tafi da niyyar yaƙi ba, bai ce kowa ya fito a tafi ba, waɗanda aka samu aka ce ku zo mu tafi. Sannan kuma a cikin tafiyar doki biyu ne kawai, sai raƙumi 70, yayin da adadin mutanen da ya fita da su 313 zuwa da 17. Domin cikin almuhajirun mutum 82 ne almuhajirun, mutum 82 zuwa da shida. Al'aus mutum 61, al-Khazraj mutum 170. Wannan su ne adadin mutanen da annabi ya fita da su. Kuma doki biyu, raƙumi 70, abin nufi dai abin hawa 70 da nawa? Da biyu, ga adadin mutane da suke 313 ko da 17. To wannan ta sa kaga sai aka riƙa har hada mutum biyu biyu, mutum uku uku akan raƙumi ɗaya. Idan wannan ya hau aka yi kilomita 2 ya sauka, wane ya hau a yi kilomita 2 ya sauka, wane ya hau a yi kilomita 2 ya sauka. Haka aka riƙa yi dan kowa dai bai tafi a ƙasa ba gaba ɗaya, amma kuma bai tafi a sama ba gaba ɗaya. Manzan Allah da kansa aka yi kaso, bai ce a ware masa raƙuminsa daban ba, sai ya kasance shi ma raƙumi ɗaya da shi da Abu Lubaba da Ali bin Abi Talib. Su biyun suka ce manzan Allah mun yafe maka, hau kai kaɗai ka tafi. Sai ce a'a, ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna ankuma min al-ajri. Yace ku din ba ku fi ni ƙarfi ba da kuzari, ballantana ku ce wai ni in hau tsoho ne ku ku tafi. Ni ma ina da kuzari na, sannan kuma ni din ban fi ku kwaɗayin lada ba, ku fi ni kwaɗayin lada ba, ban fi ku wadatuwa ga barin lada ba, ina da buƙatar lada yadda kuke da buƙata. Haka aka rinka yi tsakanin manzon Allah da waɗannan mutane guda uku, wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka. To kaga wannan adadin mutanen da suka tafi yaƙin Badar kenan. Sannan makamai wato ainihin yan kaɗan ne a hannunsu, ba wai makamai ne na aje a yi faɗa ba, don suna ganin su 317 za su je su kama Abu Sufyan shi da mutum 40, yo wani faɗa za a yi? Kawai za a je a kwato abin da aka je ne, amma ba faɗa ba, dan quwwata ne gairu mutakafi'atan, gairu mutakafi'atain, ba daidaito da juna tsakanin ƙarfin guda biyu, ballantana a ce za a yi faɗa. To kaga da wannan manufar suka fito, ba da manufar faɗa ba. Amma lokacin da abin da ya faru na Abu Sufyan ya sanar, Qurayshawa sun fito, kuma shi ya canja hanya kamar yadda muka faɗa a baya, ya bota ɓarauniyar hanya wadda ba ta Badar ba. Sahabbai suka zo Badar suna jiran dako, can gurin Qurayshawa suka zo daga gaba ta ƙarshe suna jiran dako, shi kuma Abu Sufyan ya bi ta ƙasa ya wuce. A lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa aka sauka a wajen, sai ya ce da sahabbai, ya samu waɗansu mutum guda biyu, ya ce ku je ku yi mun leƙen asiri ko za ka Qurayshawa me suke ciki. Suka je suka bincika, suka bincika, kuma shi ma da kansa sai ya tuntuɓi Abubakar ya ce tashi mu tafi kuma ni da kai. Wato bayan manzon Allah ya saka aiki, sai kuma shi ma ya shiga cikin aikin. Kaga yau yan security suna irin wannan, sai a ce je ka ɗauko karatun wane, ko je ka binciko me wane ke ciki, kuma kai da aka tura kuma sai a cewa wani daga cikin ofis ɗinku kuma shi ma ya bi ka, ya ga ka je ko baka je ba. Mahallu shahid dai, lokacin da suka tafi, manzo Allah kuma da sayyidina Abubakar su ma suka tafi. Suna zuwa sai suka ci karo da wani dattijo. Zai fara tambayar su, sai manzo Allah ya sauri ya fara tambayar sa, saboda ba sa son ya tambaye su, za su ce ni manzo Allah ne, wannan sayyidina Abubakar ne, kuma daga Madina muke, ko bai su san ko waye ba. To amma in suka yi sauri suka fara tambayar sa fa, kaga yanzu shine zai ba da ansa. Kaga wata siyasar zaman duniya. Kafin ya fara tambayar sa sai manzo Allah ya fara tambayar shi, yaya ka ji labarin abin nan Muhammad dan Abdullahi ko da mutanensa? Yace eh, na ji labarin an ce sun fito daga Madina. Yace kai ƙwararre ne akan wannan hanyar? Yace eh. Ce yanzu kana tsammanin Suna ina? Sai ce in dai da suka taho Madina ba su tsaya a wuri kaza ba, yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya faɗi wurin da daidai inda Annabi ya sansani da sahabbansa. Sai manzo Allah ce, to ka ji labarin Qurayshawa da suka fito? Yace eh. Yace su kuma yanzu suna ina? Yace in dai tunda suka fito daga Makka ba su tsaya ba, ko zango kaza kawai suka yi, yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya nassanta wurin nan inda manzo Allah dama wa inda Allah ya bayanin anan Qurayshawa suke, iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati.